وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Allah ta'ala ya kawo mu ziyara ta masallaci na gidan marigayi sarki malaman Gwandu. Allah ya sa Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kai masa rahama. Kamar yadda aka sani, Qatilatul Mahabba ziyara ce wadda ake kaiwa a masallatai kowane sati. Jagoranta shi ne Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, shi ke jagorancin wannan tafiya a cikin ƙasa, wato babban masallaci na Abuja. Har ma 'yan uwa suka gani suka ga cewa ya dace su ma su koyi da irin wannan tafiya. To da yake tafiyar dai jaririya ce, an fara ne. A wannan shine zama na biyu insha Allah a ziyarce-ziyarcen da aka kaiwa. A ziyara ta farko da aka kai, an kai ta a masallacin wato Malam Mai Nasara a Illela Yari. A yanzu insha Allah kamar yadda muka sani, insha Allah, ita Qatilatul Mahabba abu uku ne ta kunsa: ziyara ga masallatai a kowane sati, sai taimaka ma mabukata musamman marayu, sai kuma wato abin da ya danganci dogaro da kai. Wannan shine tafiyar da shi Professor ke yi kowane lokaci insha Allah. To ganin cewa wannan gida dole ga tarihi a yana cikin gidajen da a cikin birnin Kebbi ko kuma in ce Gwandu, idan ana magana akan ilimi, to dole shi ne farko farko wanda ya dace a ce an ziyarta. Shi yasa su Malam Abdullahi da yake suka shugabancin tafiyar tana farko farko ne. Muna buƙatar insha Allah yau za a gabatar da wannan maudu'i na aljama'atu rahma. Aljama'atu rahma shine maudu'in da za a yi yau insha Allah. Da fata Allah ya samu dace. Insha Allah za mu fara buɗe taro da addu'a daga bakin Alaramma Haji Muhammad. Ina kusa.
صلوا على النبي الكريم.
Masha Allah, Alaramma, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu nan insha Allah. Insha Allah za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma daga bakin Alaramma Abdulrahman Zauro. Da yake lokacin bai da yawa tsakanin magariba zuwa da isha'i. Insha Allah. Alaramma. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا ير
Allahu akbar. Allah wannan Allah ya saka da alkhairi. Da yake mun sani program ɗin ba ɗaukar lokaci, saboda kamar da muka gani an rubuta ana sallar isha'i nan 8 da kwata. Kuma dama hikimar wannan ziyara shine wato ɗabbaga a farfaɗo, ma'ana a ƙara jinjirin ɗin matasa domin harkar addinin musulunci. Insha Allah muna da malamai waɗanda za su jagoranci wannan maudu'i na yau. Muna da Sheikh Siddiq Umar Ika, rahimahullah. Muna da Sheikh Sa'id Umar Ika, wanda Sheikh Siddiq Umar Ika shi ne zai gabatar da maudu'i, shi kuma Sheikh Sa'id Umar Ika shi zai ta'aliki. Maudu'in shi ne aljama'atu rahma. Akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. الذي خلق الإنسان من ذكر وأنثى وجعل منه شعوبا وقبائل ليتعارفوا ويتألفوا ويتجمعوا. القائل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ولا تفرقوا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. القائل: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه ببعض. والقائل: الجماعة رحمة والفرقة عذاب. القائل: من شذ شذ في النار. وعلى آله وأصحابه ومن سلك مسلكهم إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Amma ba'd, assalamu alaikum ya 'yan uwa masu girma, wato jagororin wannan tafiya ta wannan wato ƙungiya, ko kuma a ce wannan jama'a wanda ya zan ana gabatar shi ta ƙarƙashin jagorancin Maulana Prof. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara dafa masa. A kasancewa babu cikakken lokaci, kamar yadda ya zama maudu'in namu shine aljama'atu rahama, wato jama'a rahama ta. Wannan maudu'i, maudu'i na mai girma ko mai faɗi, wanda ya zan an ɗauko sunan maudu'in cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda annabi ke ce muna: aljama'atu rahama wal furqatu azab. Jama'a rahama ta. Duk inda ya zan jama'a sun ka taru sun kai abu, za a ga abin nan an samu rahama cikinsa, an samu sauƙi, kuma an samu ne cikin ƙanƙanin lokaci. Shi kuma rarraba, kowa ya yi gaba ne a wawwatse, wato azaba ta, komawa baya na, kuma rashin hawa hanya ta wanda za a samu nasara. A addinin mu na musulunci, addini na wanda an ka assasa bisa ga shawara da haɗin kai da kuma lazimtar jama'a.
Idan mun duba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci mu cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ya ku mu'minai, ku yi riko da duk wani aiki wanda kalmar shahada ta yi kira zuwa gare shi, ku yi shi tare, in za a yi, a yi shi tare, jami'an, ku yi shi tare, wa la tafarraqu, kada a rawatse, kada ya zan kowa ne gabansa, duk abin da za a yi, a yi shi tare. Don ƙarin jawo hankalin al'ummar musulmi gehen haɗin kai da kuma zama tsintsiya matsaurin ki ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta muna yin salloli guda biyar kowane yini. Duk jama'a unguwa za a haɗu masallaci so biyar kullum, wajibi a yi addini kuma a yi zumunci. In sati ya ƙare, za a koma haɗuwa jama'a unguwanni, sai a haɗu babban masallacin juma'a na shiya, a koma wani zumunci na biyu na addini, a ga juna, a yi ibada tare, kuma a san lahiyar juna. Cikin kowace shekara, bayan an ƙara ibada ta azumi, a koma haɗuwa gaba ɗaya jama'a gari baki ɗaya masallacin idi don a yi zumunci na addini. Haka nan so ɗaya cikin kowace shekara, bayan an ƙara ibada ta hajji, Allah ya shar'anta mutanen kowace ƙasa, kowane sashe daga cikin sassan duniya zai ba da wakili ne a haɗu can ƙasa mai tsarki saboda a yi zumunci irin zumunci na addini. To addinin musulunci a taƙaice, Allah Tabaraka wa ta'ala ya asasa mana shi akan zama cikin jama'a, aljama'atu rahama, akan a taro a yi komi cikin jam'i, cikin haɗin kai da kuma neman shawarwarin juna. Saboda kamar yadda ya zama maudu'in namu aljama'atu rahama, dukkan wani abu wanda ya zan al'umma sun yi sun haɗa kansu lokacin yi ne, za a ga sun samu sauƙi wurin yi ne kuma sun samu nasara. Saboda an haɗa jama'a mabambanta masu mabambancin hikimomi waɗanda Allah ya wa kowa, kowane mutum akwai wata hikima wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance shi da ita. To an haɗa jama'a mabambanta, in gehen ilimi na zamani aka nema a wani abu, akwai masu wannan hikima. In gehen ƙarfi na aka nema a wani abu, akwai masu wannan hikima. In gehen kuɗi na aka nema a wani abu, akwai masu wannan hikima. Sai haka duk abin da ya taso, in dai an haɗa kai, sai haka an yi shi cikin sauƙi kuma cikin lokaci ɗan kaɗan. Aljama'atu rahma. Wato misali, a insha Allah mun kai mu 20 zuwa 30 wannan bagire. Idan aka ce alaraman da ya karatu yanzu ana son ya sauke Qur'ani da bakin yanzu zuwa ƙarfe 9, lalle an jawo mai aiki. Amma an kai da Alƙur'ani irin mai falle falle din an karraba muna, an ka ba kowa hizbi ɗaya ɗaya, insha Allah ko da aka yi awa 1 zuwa awa 2 mun karanci shi. Aljama'atu rahama. Duk wani aiki wanda al'umma za su yi sun haɗa kansu, za a ga an samu rahama ciki ne, an samu sauƙi ciki ne, kuma an yi shi cikin nasara cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da wahala ba. Misali, mu ma'abuta ɗariƙa shi Ahmad Tijjani, daga cikin ayyukanmu na ɗariƙa akwai zikirin juma'a wanda aka yi sati-sati. An ce idan mutum zai yi wannan zikiri cikin jama'a, ko da hailala 10 kun ka yi, kun ka yi la ilaha illallah 10, kun ka yi addu'a, kun ka watsi, kun yi zikirin juma'a kuma karɓaɓɓe. Amma in mutum ɗaya na zai yin zikirin juma'a, wani uzuri ya kama shi, aƙalla sai ya hailala 1500. Kun ga wancan kenan da an ce ku yi 10 10 ko 20 20 dai mata ya sara dai. An samu wannan falala da wannan sauƙi saboda an yi cikin jama'a. Ina aljama'atu rahama. Kai daidai da kamun kaza, ana so a yanke kaza ko zakara, an kaci yaro guda ya kamun zakaran can, an jawo mai aiki. Amma an samu yaro 10 an kaci a kame shi, cikin minti 1 zuwa 2 za ga an kamo shi ba tare da kowa ya zuwa ba. Ina aljama'atu rahama. Duk dai wani abu wanda al'ummar musulmi ke son su yi nasara ciki ne, in ya zan sun ka yi shi cikin jam'i, abin da aka kira kenan al'amalul ishtiraki ko kuma al'amalul jam'i.
Za ga an yi cikin nasara, cikin sauƙi, ba tare da takura ba. In mun duba tarihin musulunci, akwai abubuwa guda biyu waɗanda yanzu sun faru cikin musulunci. Allah ya kaddara sun faru cikin musulunci saboda su zama mana karantarsuwa da kuma madogara. Yaƙin da an kai na farko cikin musulunci shine yaƙin Badar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da sahabbai wurin yaƙin Badar 17 ga watan Ramadan, suna ɗauke da azumi ga bakinsu, su 313. Takubba ba su kai 10 ba, dawaki ba su kai 10 ba, babu garkuwa, babu sulken da ake sawa don kariya ga saran yuƙa ko mashi. Su 313, amma kayarai su 1000, da kayan yaƙi isassu, da dawaki isassu, da komi na yaƙi sun shirya. Amma saboda sanda za a hita, ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ba da umarni a hita, an kai ta cikin da'a ba tare da yaya ko ta gardama ba. Sai zan mutum 313 sun karin jaya mutum 1000, alhalin su mutum 1000 ɗin suna da kayan yaƙi isassu sun shirya, su kuma 313 ba su da kayan yaƙi, ba su da komi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara akan sun haɗa kansu, sun zan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Har zan bayan an kashe waɗanda aka kashe a cikin kahirai, an haka mu manya-manyan kahirai, jagororin kahirai sun mutum 70. A taƙaice, tawagar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu wannan nasara saboda sun haɗa kansu sun fito wurin wannan aiki na Allah. Aljama'atu rahama. In mun duba wannan nasarar da aka samu, an same ta saboda haɗin kai da kuma sallamawa ga jagora, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan nasara da musulunci ya samu gehen wannan abu da ya faru, karanta su ana ganin cewa komai zaman ku yan kaɗan na, in dai kun haɗa kanku, kun ka zan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to insha Allah Allah zai ba ku nasara akan mutane masu yawa waɗanda ya zan kansu ya rarraba. In mun duba waƙi'a ta biyu wadda ta faru wurin yaƙin Uhud, shi kuma a labari ya zo ga ma'aiki sallallahu alaihi cewa ga kafiran Qurayshawa nan sun fito sun tsaya wurin dutsen Uhud su 3000, su 3000. Sannan tare da su akwai Khalid ibn Walid, akwai Ikrimatu ibn Abi Jahl. Su biyu daga manya-manyan zaruma na waɗanda ya zan duk yaƙin da suka jagoranta za a ga tun lokacin jahiliya da kuma sadrul Islam, duk inda sun kai jagorancin yaƙi za ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikima ce ga suka harai ya ba su nasara, saboda zaɓaɓɓi na za su tuba. To da an ka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wannan hali, sai ya shawara da sahabbai, saboda ma'aiki alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka ambata, musulunci addini na wanda an ka assasa bisa ga shawara. Allah ya umarta ya wa shawirhum fil amr, ka rinka yin shawara da sahabbanka cikin kowane al'amari. Sai shawara da sahabbai, mi a shawara ga abin da ke faruwa. To sahabbai matasa irin su Sayyidina Umar da sauransu sun kace a ce a fuskance su mana, su maza mu maza, a hita. Su kuma wasu daga cikin jama'a ƙarƙashin jagorancin Ibn Ubay, Abdullahi ibn Ubay bin Salul, sun kace a ruhe gari, a ruhe gari, a ƙyale su ita harkar da suka yi, sun kare su kuma. To sai dai zan ba a yi matsaya, waɗannan su ce a hita, waɗannan su ce kuma a ruhe gari. Sai ma'aiki alaihi salatu wasallam ya shiga cikin gida. Bayan annabi ya bar masallaci ya shiga cikin gida, sai sun kai nadama, a ai kamata ya mu sake al'amari zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sun ce to yanzu annabi ya fito a ce duk abin da ya gani. Ko da ma'aiki alaihi salatu wasallam ya fito, ya riga ya sa shirin yaki. Sai sun ce ya Rasulullah, yanzu mun bar al'amari zuwa gare ka, in ka ga a hita a hita, in ka ga a zauna a zauna. Sai ce ai manzo bai saba sa kayan yaƙi ga jiki ne ba, ya cire su, face an gwabza. Sai an fita, sun fita su 3000, su kuma kafirai sun fita su 1000 su musulmai, su kuma kafirai su 3000. To shi Ibn Ubay sai ce a kenan annabi ya bi shawarar yara, zai ko gano mu da jama'a.
Sai ya jama'a ce in an fara yaƙi, yaƙi ya kai tsakiya, zai yi kururuwa, duk wanda ya san magini na biyo shi, a bar annabi tare da abokan gaba tun da bai shawarar yara. Sun kai yarjejeniya akan hakan. Ma'aiki alaihi salatu wassalam da an ka hita nan wurin yaƙi, sai ya tsara sojoji ne, yassa ban yaƙi ne bayan yaƙi ne ga duci, dutsen Uhud kenan. Yazzan ya zaɓi mahalba mutum 50 waɗanda zan sun ƙware sosai gehen harbi, mutum 50 ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubairu. Yana ce musu in babu anna a alkhaila bin nabal liyan la ya atu min wara'ina wala tabrahu amakinakum gulibna am nusirna. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce musu su zanna saman dutse, su zanka kore musu dawaki da kibiya, bi ma'ana in kare sun biyo bayan su sai su halbe su. Yace kada ku gushe wan gaba gire da kuke sai na zo na same ku. Ko kun ga mun yi nasara, ku yi zaman ku. Ko kun ga ai nasara akan mu, kada ku daga da sai na same ku. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su umarni cewa su tabbata nan wurin da su kada su daga sai ya zo. To karon farko an fara yaƙi, sai ya zan musulmai sun kai nasara, an kai ta kashin kayarai, an kai ta kashin kayarai. Amma shi Khalid ibn Walid da kuma Ikrimatu da Abu Jahal su suna can ba su shigo yaƙi ba, suna nan suna dibin yanayin yadda abubuwan ka gudana, saboda mutane na guda biyu waɗanda ya za Allah ya hore musu harkar yaƙi. To bayan mu ne sun samu nasara, ana ta kwasar ganima, ana ta kwasar ganima. Sai wasu daga cikin waɗanda a saman dutse sun ce a to ai yaƙi ya ƙare, don haka mu ma mu je mu kwashi ganima. Sai Abdullahi bin Jubair da sauran masu ra'ayi irin sun ce a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mu'minai sun yi nasara ko ai nasara a kansu, kada mu bar wannan bai siyasa mu, don haka kada mu daga siyasa ne. Sai ya za an kai ta yaya zan ba a bi umarni ne ba, duk mafi yawan jama'a cikin mutum 50, fiye da mutum 30 da wani abu sun kasa saman dutse zuwa wurin kwasar ganima. To dama shi Jabir da Abi Jahal da kuma Ikrimatu suna tsoron su zagayo bayan dutse saboda sun cinki mutum 50 saman dutse tare da kibiyoyi. Sun san in suka zagayo bayan dutse akwai matsala. To suna leƙawa suna ga sauran mutum 10 zuwa 11 saman dutse. Sai Ikrimatu ya ja jama'a fiye da mutum 1000, an ka zagayo bayan dutse, an ka da kashe shi Abdullahi bin Jubair da sauran wanda a tare da shi. Sai ya zama mu'minai sun haga jama'a kayarai girshi, an kai ta kashin wato muminai, abin ba daɗin faɗi. Ya zama an kashe amin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne sayyidina Hamza. Yaƙi ya ɓaci har an kai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi, an kawo ma'aiki wato abin da Allah ya kaddara na rauni. To in mun kula, abin da ya ja an ka samu matsala gun wannan bagire shine tun farko tun can cikin gari ba a samu an ka haɗa kai an kai matsaya guda ba. Sannan bayan an zo an fara yaƙin, sai ya zama kuma umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya basuwa ya zama ba ya da'a zuwa gare shi ba, an kararraba kenan. Dama ya ce mana aljama'atu rahma wal furqatu azab. To yanzu an kararraba sai an samu azaba. To a taƙaice waɗannan tarihuka guda biyu a karantar suwa na mai girma ga duk wanda an mumini cewa duk sanda mutane ko waɗanne iri na sun ka haɗa kansu cikin sha'ani za su samu nasara. Komi zaman ku mutanen kirki, in kun kawo watsi sai a samu wasu 'yan iska su zo su yi muku fata-fata. Babu mutanen kirki irin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da yanzu an samu saɓani sai ka harai sun kai musu abin da Allah ya kaddaro. Aljama'atu rahma wal furqatu azab. A idan mun duba wato a kamar yadda muka ce, ko da mutanen banza sun ka haɗa kan cikin sha'ani za su samu nasara. Bari mu ba da misali irin abin da ke faruwa cikin Najeriya da kuma sassan duniya wanda ya zan ruwan dare. Irin abubuwan da aka aikatawa na sace-sace mutane da kidnapping da sauransu.
Komi basiran mutum bai yin kidnapping shi ne. Dole sai ya samu jama'a sun kawo mai, da wanda zai buga wanda an sace, da wanda zai buga waya, da wanda za a kai kuɗi. Za a samu akalla mutum 10 da layi layi na waya babu adadi. Kenan ko aikin banza wato bai yiwuwa mutum guda da yi shi sai ya haɗa da jama'a don ya samu rahama nan duniya. Za ka ji an ce yan bandit sun zo cikin ƙauye kaza, mashin 70, ko ne mashin mutum uku sama ne, sai su samu nasara. Ga sun zo aikin banza, amma saboda sun zo cikin jami'i sai zan sun samu falalan nan ta aljama'atu rahama. In mutum uku na sun zo ko mutum 10, za a kashe su, amma da yanzu sun haɗa kansu sai yanzu sun samu nasara cikin aikin da suka zo yi aikin banza. Don haka ko aikin banza ko aikin kirki, ko wani irin aiki na, ko wani irin muradi na mutum ka son ya cimma ko kuma jama'a sun su cimma, in ya zan sun ka haɗa kansu sun ka zan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su nasara. Kamar yadda aka ba da labarin irin labaran da ake ba su waɗanda ya zan kamar ƙirƙira na, amma dai kuma suna da fa'ida. An ce akwai wani dattijo ya ce ma ɗansa, idan na mutu ka je wurin dabbobi kala uku su ma wasiya, ka je wurin kare shi ma wasiya, ka je wurin kiyasu yan kwarin ga jajjaye masu yawo saman ƙasa shi ma wasiya, sannan ka je wurin maciji shi ma wasiya. To bayan mahaifin na ya mutu sai ya je wurin kare ya ce, baba ya ce bayan mutuwa ta yanzu wurin ka akwai wasiyar da ya kamata ka yi. Sai kare ya ce biyo ni. Sai ya biyo kare sun ka je wurin yara, sai aka ta jiwa kare, an ka ta jiwa kare, da ƙyar kare ya sha. Sai ce haka abin da yara sun kai min ko? Sai ce lalle na gani. Ya ce to kuma biyo ni. Sai ya biyo kare, kare ya zo wurin mafarauta. Shina isowa suka ce kai kare mai shawa, amma kai na jin wasu ka shawo jiki ne, wanga ya ba nama, wanga ya ba ruwa. Sai bayan sun kare sai ya ce mahaifinka na nan duk inda ya zan ba a san darajar ka ba, kaka ce wurin nan za ka da wulaƙanci. Kakka yadda ka ce inda ba a san darajar ka ba. Kaga na je wurin yara ba su san darajar ta ba, sun ta kashe ni, amma na ce wurin mahauta sun girmama ni. Sai ce lalle wannan wasiya ta mai kyau. Sai ya ƙara gaba ya je wurin kiyashi ya ce baba ya ce in ya mutu in zo wurin ka yi min wasiya. Sai kiyashi ya ce biyo ni. Sai ya biyo kiyashi. Suna tafiya sai an kai sa'a da wato guntun nama, ɗan guntu ƙarami na nama. Kiyashi ya yi da guntun naman ga ya kasa ɗauka, ya yi ɗauka, ya yi ɗauka, ya kasa ɗauka. Sai ce da kanta in tafi. Sai je cikin rami ya kira yan wani su gayya. Sai kawai an ka ɗau nama ga an ka cikin rami da shi. Sai ce mahaifinka na nuhin in ka rabu da ‘yan uwanka da abokan hulɗarka to ba ka samun ci gaba. Duk abin da ka fuskanta ba ka samun ci gaba. Mun ga kenan aljama'atu rahama. Ala ayi halin da duk abin da al'ummar musulmi sun ka fuskanta sun ka haɗa kansu, to lalle za su samu nasara a cikin wannan abu, kuma nasara wadda aka kammalalla. Kamar yadda an ka ba da shi ma tarihi wanda ya zan dama shi tarihi ko kuma kissa ko kuma wani hukunci dai ko baitin waƙa na komi komi ana iya istishhadi da shi wurare daban-daban, a kawo dalilin da shi wurare daban-daban. An ce zamanin Sayyidina Umar dan Khattabu, khalifa na biyu cikin khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Sayyidina Umar sarki na wanda ya zan adali sosai, adalin sarki na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da akwai wani annabi bayana da Umar na. Umar akan zama ne adalin mutum, shedan tsoro ne yake. In ya bi hanya, shedan bai da hanyar nan. To ya kasance in dare yayi da kai ne shi kai ta patrol cikin garin Madina da kuma sauran ƙauyukanta. To an ce wata rana ya fito sai ya cinkaya wasu mutane guda uku, mutane uku. Sai sun ce wancan kamar mutum ha, lalle mutum na. Sai sun ce mu gudu tun da barayi muke. Sai guda ya ce a kai gudun mi za mu yi? Ai duk wanda ya fito irin lokacin ga ai dan uwan mu na, ko shi barawo ne. Kawai mu je mu haɗa kai da shi don mu samu sauƙin sata da za mu yi. Sai ya iso aka gaisa, sun ce dan uwa ka hito aiki ko? Sai ce lallai na hito aiki.
Amma shi na nan ya taho aikin kirki ba sata ba. To da aka ƙara gaba, sai wanda a shugabansu ya ce, to yanzu tun da za mu fara aiki, kuma wanga gari kun san garin Umar na, kowa shi wa irin baiwar da Allah ya mai, wanda ya zan an ce wurin irin aikin nan shi za a jagorantar su. Sai guda ya ce, ni Allah ya yi min baiwa, in kare in dabba ya yi kuka ina gane abin da ya ci. Sai an ci to madalla. Shi kuma na biyu ya ce, ni kuma Allah ya yi min baiwa, in ni ga mutum so guda ko bayan shekara nawa in ni kun gani ina gane shi. Sai an ci madalla. Sai guda ya ce, ni kuma Allah ya yi min baiwa, in an ka turbuɗe zinari ko wata dukiya ko fetur na ko na ne cikin ƙasa, da na duba ina gane. Sai an ci to madalla. Sai sun ce, to dan uwan mu, kai wace irin baiwa Allah ya ma? Sun ce ma Umar. Sai ce, ni kuma Allah ya yi min baiwa ɗaukan nauyi, nauyi komi nauyi ne ina iya ɗaukar. Kuma shi na mai ishara irin nauyin da Allah ya bashi na jagorancin wato ainihin al'umma, tun da shi ya sarkin duniya baki ɗaya wannan lokaci. Sai aka kama hanya, tako ɗaya, tako biyu, tako uku, sai kare ya yi kuka. Da kare ya yi kuka, sai wanda Allah ya hore ma gane maganar dabbobi sai kama dariya. Sun kace lahiya? Ya ce wai kare na ya gaida sarkin muminai, wai yana gaisuwa zuwa ga sarkin muminai. Sai dai ya ce a sarkin muminai sai dai sarkin barayi. Sai an ka dage an ka wuce. To sun ƙara gaba kenan, sai wanda Allah ya hore maganin abin da a cikin ƙasa na dukiya sai ya ce a dakanta, kun ga bola can akwai zinari cikin. Sai an ka ce an ka fara tono, an ka fara tono, an ka fara tono, sai an ka iska mu buhu maƙe da zinari. Bayan an yi suwa, sai an ka ce to dan uwanmu, ga kayan nan sun samu. Sun ka ce ma Umar, tun da ya ce Allah ya hore mai kaya komi nauyin su yana yi musu. Sai an ka ɗauko buhun zinari an ka dankara ma amirul mu'minin. Da lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai aka kama ya ana tahiya, ana tahiya, da aka kawo bakin garin Madina, sai ya ce to a raba a bayan nashi don shi zai shiga cikin gari. Sai an karba kashi huɗu, an ka bayan kashi guda, su kuma sun kama hanya. Shina shigowa cikin garin Madina, sai ya ce ma sojoji a yi niyya a bi hanya kaza, akwai mutum uku sun bi hanyar nan, a ce a kamo su. Sai an shiga aka kamo su, an sa su cikin gidan yari, an ka rufe. Bayan gari ya waye, sai ya hita irin hitar da shugaba ka yi, sai yana musu faɗa, suna ɓanna cikin ƙasa. Sun ce Allah ba su ne ba, su huɗu na kuma na hudun ya shigo cikin garin Madina. To gudan wanda ya ce in ya ga mutum ko bayan shekara na shi na gane, sai ce a amirul mu'minin, wallahi kai na amirul mu'minin. To ya mun fahimta dai wannan kissa, sun samu gano wannan zinari saboda sun haɗa kansu. Aljama'atu rahma. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon tabbata cikin jama'a kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu zama masu tausayin junanmu, masu taimakon junanmu, waɗanda zan suna soma ɗan uwansu abin da suka so zuwa kansu. A waɗannan yan da sun shirya wannan muhabara, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara dafa musu, Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi, ya tara mu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Malam Siddiq kenan muka saurara a cikin wato wannan maudu'i mai suna Aljama'atu Rahma. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ban mantuwa, malam yana ɗaya daga cikin waɗanda ke muna karatu a jami'a ta Usman Dan Fodio University Sokoto. A duk sati na karanta mu littafi na Mannan na Shehu Abdullahi. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna wato alfahari da irin su a cikin wannan tafiya ta Professor Ibrahim Ahmad Makari. Allah ya saka musu alkhairi. Kada amince za a iya samun wannan program ɗin da ake live yanzu, wato at Qafilatul Mahabba Kebbi State Chapter Birnin Kebbi Branch. Sannan kuma za a samu ta YouTube, Hanan TV ko Hanat TV da sauransu. Allah ya saka da alkhairi. Da yake lokaci na hararo mu yanzu, insha Allah za mu je ga tariki wanda za mu saurara shi ma daga Sheikh Malam Sa'idu Umar yake insha Allah. Daga nan sai mu rufe taro da addu'a insha Allah. Karam kallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام alaikum ya ‘yan uwa musulmai. A muna muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayan haka muna yin salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, muna kuma ƙara jinjina ga sahabbai da ahlul baiti da sauran shahanai da waliyai aina ma kanu. So yadda Allah ya ƙaddari mai gabatarwa ya gabatar da wa'azi, alhamdulillahi, kusan duk wanda da hankali wanda yake yana ganewa, Allah ya ƙaddaro yana ganewa, don ba a samun a gane abu sai da ganewa ta Allah. Shi na mai ta'alim ya ce zaka'un, Allah ka ba da ganewa. To duk wanda ka ganewa ya kamata ka gano muhimmanci na haɗuwa da jama'a. Kamin in fara taliki ban mantuwa, muna wata rana muna Makka tare da malam. So shi wani balarabe na so ya nuna mai cewa Allah kawai adda muhimmanci, duk mutane ba su da wani muhimmanci. Saboda hakan ga mutum shi riƙe Allah kawai. To sai malam ya ce mai yanzu ya to ya yi sallah, yawa Allah sallah. Allah ya ƙaddar zai ta bakin masallacin ganin harami ɗaya faɗi ya mutu. To yana son a bar shi nan ya ruɓe, ya ce a'a. Sai malam ya ce mai to a'a za a yi faɗin tsakanin da Allah. Sai ya ce to gaskiya mutane za su ɗauka ke a kai shi asibiti a auna, sai a ba da dama a mai jana'iza. To ka ji muhimmancin mutane, wani aiki na suka yi, wallahu khalaqakum ma ta'malun, suna wasu ayyuka wanda ga hakikani Allah na ka yi. Saboda hakan ga mutane suna da muhimmanci. Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Saboda hakan kuma Allah ya ce wala qad karramna bani adam. To wannan al'amuran suna an ka ce wanga da Allah ya ce ya girmama ya haɗu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kun gudana Allah ya girmama, to in sun haɗu ha. Saboda haka a wajibi na mutane su haɗu, wajibi ne mutane su haɗu. Annabi Nuhu yana kira shekara 950, amma yana iya zuwa kama ibada ta shi ɗai, amma sai kama kira don jama'a, don a shigo jama'a, a samu jama'a a yi ma Allah aiki, saboda Allah na son haka nan. Saboda hakan ga hadisi ya tabbatar da cewa la salata da jara masjidin illa fil masjid. Wanda ma an makwabcin masallaci in yayi sallah cikin gida ne babu masallaci. Malaman fiqh sun kai mai akwa sun ka ce bai da dan lada ta zama cito, ba sai ya sake ba. Amma akan wanga ya samu daraja ta sallar mai jam'i ta hihici wanda ya shi ɗaya bi 27 darajata, daraja 25 in kai cikin jam'i, wanda ya tsaya shi ɗaya ka wuce shi da daraja 25. Daraja 25 malaman fiqh sun kace ko da ka to ka yi ta yin sallah har so 25 ba ta cimma wannan. Kai nafiloli, ka kida nafila sallar subhan raka'a biyu ta, ka to kai luha raka'a biyu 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 so 22 ka sallama, ba ka cimma wanda ya samu sallar subhan cikin jami'i. Saboda haka muhimmancin jama'a shina da yawa. A sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, rabuwa zunubi ta haramunta lehita ga addinin musulunci. Saboda hakan ga duk wata ƙungiya ta to tana raba kan addinin musulunci ba lada ta ka samu ba, zunubi na ta ka samu. Dole na mutum shi girmama musulunci, ya girmama musulmi. Ko da an ga an ci gaba ana wa'azi, in dai ana bacin musulmai na ana rarraba kan musulmai, ba a cin yanka wani, ba a zuwa lalurar wani, to ci gaban mai gina rijiya na an ka samu banna ta aka wa manzon Allah. Saboda hakan ga Allah ya hana mu annabi Tsayi masallacin ma waɗanda ka raba kan mutane al'umma. Allah ya ce ma la taqum fihi abadan lamasjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Saboda hakan ga an hana musulmai su yi hita. Ba a son ga masallacin idi ka ce ka ce kayan naka ba ka yarda da wancan ba. Allah bai ansa sallah ka in baka tuba ba, in ka tuba kayi laifi Allah ya ansa. Abin da yasa an ka ce ba a haka nan, Sayyidina Usman Ibn Affan akwai wanda sun ka ce ba su yarda da shi ba. Duk abin da ya kai duniya kar ka ce sai mutane su yarda da kai. In kana da yarda da kai mahaukaci kake. Annabi Nuhu har ya rasu mahaukaci aka gani. Usman Ibn Affan shi ya rubuta Qur'ani kwafi biyar yayi, ya kai ƙasashen musulunci ko ina kai guda guda ga gwamnoni, ya aje guda Madina yana da guda. Duk Qur'anin da ka gani duniya an ka rubuta yana da lada. Shi ya Qur'ani da hannu ya rubuta Qur'ani kwafi huɗu, ya aje maka ne guda. Duk duniya su ɗaya akwai Qur'ani complete. Amma wasu sun ka ce ba daidai yake ba, sun ka ce ya kamata a kashe shi da yana wa addini barna. Kuma ɗaya annabi biyu ya aura, sun ka ce wajibi na ma a kashe shi. Da sun ka taho kashe shi Madina, Usman Ibn Affan bai son hitina, mutum na wanda Allah na jin kunya ya bar zuwa masallaci ya zama ne gida yana lazimi yana karatun Qur'ani. Sun ka taho masallacin Annabi da yake ba su tare da Annabi saboda su suna so a raba al'umma. Suna sallah suna sallah bai tuwa, sai sun ka ce kai bari a cire limamin ga da yasa a sa wani ko su fasikai na. Sai sun ka cire limami sun ka sa nasu. Da sun ka sa nasu limami, an ka ci an ka mai gida cewa sun cire limamin ka sun sa wani. Mu'azzata masallaci cikin masallaci cika kura masallacin manzo Allah ku bi su sallah. To da Allah wani na cikin wani zai tuwa ya kashe ya ce a bi shi sallah. Yanzu ba ta ka hanyar dan wuta na ta wuta zai taɓa kai mutum ko bacin ka ɗaya shi kana ce Allah bai so, balle mutum to kashe kana zai, amma ka ce a bi shi sallah saboda muhimmancin haɗuwan nan. Wanda sallah da maganin muna yi muna wa Allah tana ba ta umarnin Allah da komi, ba ta ƙara Allah ba ta rage Allah. Amma haɗin kai, haɗin kai Allah ya nuna shina amfanuwa. Saboda haka a sun ka cire limami sun ka azana su suna ba da sallah a ci gaba da mai sallah, ka a sa limami cikin masallacin Annabi. Sun ka ga bai yi ba, sun ka ƙetaro, sun ka kashe, sun ka yanke shi. Ina karatu alƙur'ani, jini ya zuba har ya kai ga takardar ƙur'ani, har yanzu paper na ta da jini, jini ya tsayin da Allah ya rubuta fasa ya kafi kuma Allah. Saboda hakan ga kadiba ka ce wai kai ba ka iya zama cikin musulmai sai ka ƙungiyar ka don mutanen fasikai na. Akwai fasikcin da ya kai bacin sayyidina Usmanu, akwai fasikcin da ya kai cewa jini ya halatta wanda annabi ya tabbatar da aljanna, annabi ba annabi na ba fasiki ɗaya ne biyu. Annabi na cewa Allah na jin kunya wanda bai gane ba, kuma ka ce jini ya halatta, amma da a fara ci abe wannan sallah. To wani na haka cewa wai dan bai ra'ayin ƙungiyar ka wai ba abi ne sallah. To wannan abu shi ya kawo mu ga yanzu ka hare suna mana sun ga dama cikin ƙasa, cikin duniya gaba ɗaya babu wata ƙungiya mai kare haƙƙin musulmi. Yau a to da 'yan bindiga a kashe mutum 200, gobe a kashe 200, jibi a kashe 200, kullum ga labaru ɗaya za a haɗu. Amma yanzu an ta an kashe kirista 200. Akwai ƙungiya da sun kai ta musamman mai kare wannan wanda a cikin kirista, ba wanda ka bai wani littafi cikin littafai ba. Akwai littafai sabon alƙawari da tsohon alƙawari, kowane kake in dai kirista kake akwai ƙungiyar da kare haƙƙi. Saboda an ga yanzu mai taɗe nan titi wani so ya da kami yuƙa ya da kama kirista yuƙa. To ni yanzu gobe ina ta addu'a qul wallahu dubu a wace. Amma shi kiristan nan akwai lauyoyi suna nan sama ga lauya 50 wanda an tara kuɗi sama ga biliyan guda. Ran nan muna magana da wani akwai kuɗi sama ga biliyan, sama ga biliyan don shari'a da an aji, don shari'a na taɓa. To kaga wannan da sun fito sun kace mana mu rabu, ci amana muna sun kai, ba taimaka mana na sun kai ba. Suna da nasu lauyoyi, kowa na da nashi lauyoyi, kowace ƙungiya na nata lauyoyi, amma ba a cimma natija. Saboda me? Saboda an riga an rabu. Saboda haka in mun ka duba babban matsalar mu shine rarrabuwa. Wannan rarrabuwa ita ka hana a achieving ɗin abin da aka so a cimma. Ko ɗariƙoƙi na bayan Allah, rarrabuwa shi na yasa ba a cimma abin da aka so a cimma. Ina so in faɗi gaskiya, amma na san akwai suna can na son a ga bayana. To in na faɗi gaskiya ga za a kama ma wanga da na faɗa gaskiya zai haɗu da wa'incan a ce an yi ni ƙari, to bari in danne. Ko na ga abin da bai kamata ba waje na ka in magana don kar su gudu su bani. Amma inda an haɗa kai, duk wanda bai bi gaskiya ba sai a ta sai Shi bi gaskiya. Amma saboda an zan jama'a jama'a, maslahohi, wurin maslahohin haɗe rabo rabuwan nan sai an samu matsala. To shi musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ce dole mu zama abu guda, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haƙoƙi, haƙƙi guda shidda ga kowane musulmi ga musulmi. Ya ce haƙƙul musulmi alal musulmi sittun, haƙƙin musulmi ga musulmi guda shidda na. In ka tozarta haƙƙi, kai kan rabu, kai kan rabu. An fahimta? In yanzu kuna ga in mutum na gaba da kai, ka ce ma assalamu alaikum, addinin musulunci shi ka gaba, kai ba ka gaba. So duk abin da ka gani, Annabi bai bar duniya ba sai da ya bar tsari. To musulmi ya zama cikin jama'a, abu shidda zai wa kowane musulmi. Yace iza laqiyahu ko iza laqitahu, aw kama qala, iza laqitahu fasallim alayhi. Iza laqitahu, in ka haɗu da musulmi, fasallim alayhi, kuma assalamu alaikum. Duk musulmin da ka cewa sai wanda ya sani, ko sai dan shi su, ko sai wanda yake da hulɗa shi, ko sai mai hali kika ce ma assalamu alaikum, ko sai mai umarni gare, to ya rabu da ya bai bi abin da Annabi ya ce na haɗin kai ba. Wa iza da'aka fa ajibhu, in ya gayyace ka ko ya kira ka, ya ce ka karɓa mai. Ko shekaran jiya mutumin alƙalin ga da aka gano an kashe wasu da sun ka ji kuwa ya yi ƙara, wanda yana ban labari, su sun ka fara shiga gidan. Ya ce sun ka ji ƙara, sai sun ka je sun ji ƙara, ƙara kwanta a cikin matsala. To wajen gida biyu sun ka shiga suna da har guda cika mu taya mu. To shi wannan irin an gana da masu ra'ayin ustazanci, ka san kana da ra'ayin ustazanci a gane ka hawa ba ƙauye. To gaskiya yana da ra'ayin ustazanci, sai ce gaskiya ga musulunci su yi biɗa don gidan da sun sun salama mai gidan na ce a babu wani abu gidan ga. Sai guda ta su koma su zauna. Sai shi wanga mai son ustazanci ce ga musulunci Annabi ya ce in mutum ya kira ka an samu wanga yana neman taimako wanda ya kuwa ga ko da sun ka te sun ka kosa yaro ya leƙa ɗaya yaro ce wala ga mutum nan cikin jini. Ko da sun ka balle gate dan ya kulle ya sa belt na yana sa belt masu kashi ne a ciki. Sun ka yi abin nan, sun ƙetare ta gina su, sai sun ka ta jijjiga, sun ka iji kowa, sun ka isko bakin kowa cikin jini, sun ka ɗauka an kai asibiti. To kaga hakkin musulunci, kakka ce in dai ba da ka ji kowa ba gidan ga kowa na nan, ɗayan ka guda ba kowa nan, sai dai ka shige. To ba musulunci na ba. Sai da a to da strategy wanda za a zanka taimaka ma ko da kwamiti na in an ji ƙara ko wani abu wanda za a tuntuɓa, amma ka a ce shikenan you and your family lehina ga musulunci. A wa iza haka fansalahu, ga musulunci duk wanda to neman sauƙi ko neman wani abu gare ka, Annabi ya ce ka yi mai. Wa iza adasa fa hamidallah fashammit, in mutum atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce mai yarhamukallahu. Wa iza marida fa udhu, in ya rashin lahiya ka te ka dube shi. Ga musulunci kuna hulɗa da mutane ko kana hulɗa da mutum bai da lahiya, ka ƙi zuwa dibi ne, ba kai abin da Annabi ya ce ma responsibility na musulunci ba. Bai yiwu a haɗa kai in ba rules and regulation ba. Ko makarantar boko, university, abin da ya saba a haɗa cewa an kai ko haɗa ana kura ce misali. Shi ya ganin mutum sun kai 800 amma ba su haɗa, ba a dambe. Dan da kayan dambe ana kurka. To in addinin musulunci yana da ƙa'idodi, ko ganin kai ba a haɗin kai. Akwai mu'tazila wanda su sun yi ta gada, akwai wanda su ga musulunci su sun ka isko abu daidai sun karba shi. Ba a ce wai ni yanzu in isko musulmai suna sabo shi kenan ka mutum musu fasikan iska ba. A wa'azi zan yi musu, kuma ina musu wa'azin nan bil hikimati an kace da hikima wal mau'izati hasana, ba to izin ina da ni dama ba. To zan bi tsari, akwai tsari. To daga cikin tsari na musulunci huwa in mutum bai la a ce a dube shi. Ko masallaci ma ya ce ga bayanin da an ci ayi masallatai mutanen shiya su zo. To wannan ilmi a ciki kowa na iya kiyaye mutanen da har wurin zan mutane na kiyayewa. Da an ga ba ga mutum ba, azhar ba gane la'asar ba, sai a bincika. Mi lahiya wani, a bai da lahiya, a ce a dube shi. Ko kuwa ya hatsari, ko kuwa a lahiya lau uzuri gare na haihuwa. Shi ko kaga sai shi gyara shi waɗa mutane. Amma ba a ce a kara zube yadda muke. Kamar da masallacin Juma'a namu na shiyoyi ba a iya gane abin da gudana. Amma akwai wanda ya ce min ga coci in mutum guda bai to ba ana gane mutum guda saboda tsari. Sannan in yanzu an ka to mata namu guda 50 za ka yi musu walima akan kulli ba su saurara. Kullin ganin take away, amma su sai ga mace 200 Kai cikin Abuja akwai cocin da an kusa ɗaukar mace 400, kujeri ga suna, amma duk ba mai cewa ƙala saboda tsari. To tsari aka bi, wanda bai da lahiya a ce a dibo shi, a haɗa kai a ce a dibo shi. Na juma'a haka nan, wanda bai lahiya a ce a dibo shi. Haka nan na idi, sarakuna da masu muhimmanci ba a ganin su ba a diba su. Wa iza mata fattabi'u, in ya rasu ka ce ka yi mai jana'iza. Ba a cewa mutum ya rasu in kana da wata hulɗa da shi za kana ba daidai na ba. To garwa Ahmad, annabi ya ce wa yuhibbu lahu ma yuhibbu li nafsi, ya so ma kai ne abin da ya so ma wancan. Inda muna haka nan da ko tsoron mutuwa ba a yi. Ka tabbatar da in ka rasu ɗanka za a riƙa shi da ya kamata, kowa zai riƙa shi kamar ɗani, to baka damuwa. Ka tabbatar da cewa hulɗa in wani juwar abu mai umarninka zai so ka samu, to za a zauna lahiya. Amma yanzu babu wannan ga musulmai sai yan kaɗan, ba kowa da in ya tsira shi shikenan wani shi halaka. So da yake abubuwan suna da yawa, amma za a taƙaita maganganun da malam ya kamar da ce ya game komi. Amma akwai kuma magana ta yahiya, a zanka yahiya ga haɗin kai. Haɗin kai ba a yi ne sai ana yahiya. Akwai inda Allah ya ce ma annabi khuzul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahili, ga wata ƙira'a. So dole na sai ana yahiya, ana yahi haƙƙi, sai ana yahi haƙƙi. Sannan kuma sai ana haɗa hushi. Allah ya ce wal kazimina al ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Ana haɗa hushi. Akwai abin da in mutum ya mashi ya husata sai ka daure ka haɗe. To suna an ka ce manya-manyan jihadi na annan, manya-manyan jihadi. Amma abubuwan suna da wuya ba, ba muna haɗin su daina ba, kamar yaƙi na suna da yaƙi. Haɗin kai ɗin da aka ji ana haɗi ga baki ɗaya na yaƙi, amma mugu mugun waya gari. Da akwai mutane masu mugu mugun wayan mu'amala. Mutum guda kuma yana da matsala, yana iya haɗa matsalar nan ga jama'a masu yawa. Saboda haka duba da lokaci zan takaita a nan, illa kamar yadda malam ya ba da tarihi a taƙaice, ita ma suratul Namli, tururuwa lokacin da Annabi Sulaimana ya hau ta yi kira, ta ce ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu la yash'urun. To Annabi Sulaiman akan haɗin kan da sun kai, sun ka riƙa tattali. An ce duk tururuwa da ta yi wannan sun ka ba su hita mutum magana ta ba, sun ka riƙa tattali. In ka duba ga wasu tafsiri, rundunar nan da yake da ita, tahiyar ɗinta, tahiyar ta in tsawonta mil 300, kama a ce da nan har Zamfara duk mutane na, tsawonta mil 300, da nan har wajen Mina. In ka taso Mina sai ka ji a huɗu kana ta duk cikin jama'a na da giwaye da mutane da aljanu. Amma ya tsaye da duk rundunan nan, ya tsaye da rundunan an ka tsaya wuri kaf mil 300. In sun tsayawa ana yanke raƙumi da tumaki, tunkiya wajen 25,000, raƙumi da saniya 5,000 duk a can a kan taro. Amma saboda sun haɗin kai, sai Annabi Suleiman ya umarni ga aljannu, don iya faɗi magana akwai aljannu za su halɓata, sai ta kai mil 300 ɗin nan ko ina ta kai. Yadda yana ba da umarni a tsaya ƙaf, an ka tsaya ƙaf, duk sai ta ƙara shiga gidanta, sannan ya wuce. Kadiba na rauninta, amma saboda ta haɗa kanta. Saboda haka tun daga bakin ɗariƙa, tun daga bakin izala, tun daga bakin komi kakai, kasancewa wanga in musulmi na, in baka raga mai ba, ƙungiyarka ba ta yi ƙarhin da taka take maganar manzon Allah. Komi ƙarhin ƙungiyarka, duk da ganin ta aji kuɗi, ta aji motoci. Billahi allazi la ilaha illa ko sahabin manzon Allah guda ya mata baki tana halakewa, kuma tana suna shiga wuta. To balle a ce maganar da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, mutanen ga ina son haɗin kansu. Ko kai na wanda to gidanka ko shi ya kuna kawo mata tashi hankali ba su. Dan mina yanzu don mun kai muna addu'a gaban da Allah halaka su, dan sun kawo mana matsala. To addinin ga Yadda malam ya hanka annabi rauni har jini ya tarara ga geme, akwai mala'iki na nan lahu abin da yake zama can wurin al'arshi. Jibril ya ce higayaki ɗari wajen shidda gare bai taɓa aikata su ba sai nan, don Allah ya ce musu, ya faɗa mala'iku cewa in jinin annabi ya faɗi daga ƙasa, to Ubangiji zai fushin da bai taɓa yi ba. Har gobe duk wani mala'iki, duk wani aljani yana tsoron fushin Ubangiji. Mu mutane na abban mu san abin da annan ba. To da Allah ya ce musu in jinin annabi ya tafi ƙasa zai yi hushi, za a ga hushin shi. Wasu malamai sun ce da ranar ma ana tashin kiyama gaba ɗaya. To sai Jibril ya taso daga can, kamin a ce jini da gemi ya tafi ƙasa ya rabu da gemi annabi, amma har ya kawo yau shekara 500 so 500 so bakwai so wajen bakwai kuma ya kawo ya abin nan. Duk wannan abubuwa suna nuna ma wahala gar annabi don a haɗa kan don musulmai na. Bai kashe kowa ba, annabi ya bar duniya mutum guda taɓa kashe. Duk ya iya inga da aka yi kare kai ne na haka. Na Uhudu mutum sama ga mutum 500 sun ka kewa annabi da makamai, amma ko guda bai kashe. In ka saro ta da na kusa sai ije su haɗu su taso, haka nan annabi kai akan jin kai. Shi na gausu ya ce falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullum. Falam yazal, annabi bai gushe gaba ga aiki ne bilini yana tausasa wa rifqin, yana tausasa, yana kai masu tausasa, murshidan shi na mai halaka kullum mubikin dukkan halakakki. Sojoji da yawa sun musulunta akan yaƙin annabi, kare kai ne ɗaya na shi, amma bai kashe ka. Sai ya takobinka ya faɗi, annabi ya bari ka ɗauko, ka ɗauko sannan a ci gaba da yaƙi. An sha gani soja shi waɗi ce ana takobi na ya faɗi, annabi ya tsaya ɗauko kuma a ci gaba da kuma annabi ya kashe shi ba. Saboda haka duk wahala ga annabi ya fito ka ce wai za ka raba kai kuma ka ɗan hawa ka shiga aljanna. So mai raba kan al'umma musulmi bai shiga aljanna, wanda ka haɗa kan al'umma musulmi zai shiga aljanna. Kuma wanda ka raba kan al'umma musulmi tun duniya duk abin da ya samu bai more mai. Dan gashi nan muna ganin wanda suna wa'azoji suna raba kan al'umma musulmi, ana ba su kuɗaɗe amma ba a ƙarko mai kyau. Saboda haka a taƙaice nan za mu ajiye abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi ya yi muna, sannan kuma shi wanda ya jagora wannan ta Allah ya saka mana da alheri. Mu kuma matasa da tasowa da al'ummar musulmi, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah ya sa mu yi wannan abu halisan lillahi, dan neman yadda Allah, dan ma kan Allah ya dama ka sala duk abin da annabi Allah shi ka dawama, wa ma kan alghairi in kada duk abin da zaka yi ka tabbata ka yi shi don Allah. Ka tai ka da kuɗinka, ka yi sana'arka don lalurinka, ba wanda hana process da nema. Amma wa ta ta Allah in ka ce ka neman kuɗi ta ka halaka ka wahala. Saboda ni, saboda wahala da yawa samu kaɗan. Wani sai ta shiga siyasa ya ce sai wani a bashi mota, a bashi kuɗi, wata karuwa mata sai a bata kwangila Abuja ta sai miliyan 200, ta samu miliyan 100 ta koma gida. Kana gani kuma fasiki ta a bayan kwangila. To kai ka to baka yi don Allah ba, an to an ba da 20,000 an ce a kowa samu 3,000. Saboda hakan ga wagga ta ya kai ta don Allah, in an kai ta don Allah za a samu aljanna. Allah ya ba mu iko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sa'idu kenan muka ji tarihi daga bakinsa. Allah ya saka da alkhairi. Malamai mun gode ƙwarai. Allah ya ƙara hikima kuma Allah ya saka muku alkhairi. Kada a manta, Kafilatul Mahabba tana ziyarar masallatai ne kowane sati. Aikin ta ne ta ziyarci masallatai kowane sati da maudu'in da kowane sati akwai maudu'in da ake yi. Akan yi cikin wata guda a ɗauki maudu'i, zan satin nan, wata biyu, sati biyu ko uku dukan watan zan shi na aka. To wannan maudu'in dai har yanzu a kai ne ake, aljama'atu rahma. Sannan kuma insha Allah watan Rabiul Awwal shi Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya kira shi shahar rahma. Ya ce to wannan wata za a ziyarci asibitoci, za a ziyarci asibitoci a gaida marasa lafiya kuma a samu abin da aka danka musu na kuɗi kenan. Saboda haka hanya buɗe take, Kowa ya yi gwargwadon iko ne. A kamar da aka sani, tahiyar ce kawai, tahiya ta tare da aiki kawai ake yi. In an faɗi za a yi abu kawai, ana son a gudanar da shi. Babu wani kamar a ce wai ƙungiya ga shugaba ga kaza, a'a, kawai za a faɗi ne ana son a yi kaza. Ok, to ana so a yi, to a fara mu gani. Lalle shi ne tahiyar kawai. Saboda haka kowa kowa ma kina cikin tahiyar. Dan ba wai ƙungiya ba ce ta cewa sai wani sai wani, a'a, jama'a ko da aka magana shi ne a jama'a rahma, jama'a rahma ne. Sannan kuma inna ma ya akulu ko kuma ta akulu zikiru alqasiya. Saboda haka dai Allah ya taimake mu a wannan tafiya insha Allah. Wata juma'a za a ji mu daga kuma wani wuri da inda za a yi, za a ji inda za a yi insha Allah, ba da daɗewa ba. Amma dai yanzu ba a riga aka tabbatar da inda za a yi insha Allah. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Malam Siddiqu da kuma Malam Sa'ad Sa'idu, dukkan dai waɗanda cikin wannan zawiya ko wannan masallaci, wannan gida, Allah ya saka musu alkhairi. Mun ji daɗi ƙwarai da suka ba da dama a taho a gudanar da wannan maudu'i a wannan gida mai albarka. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ji malam. Insha Allah yanzu da yake lokacin sallah ya ɗan wuce na kila wanda suke yi ake yi na gidan. Saboda haka insha Allah za mu rufe taro da addu'a. Ba san ko akwai wani jawabi daga baki kafin ka. In babu wani, insha Allah yanzu za mu rufe taro da addu'a daga bakin Malam Ahmad Gwandu. Insha Allah. To, Malam Ahmad Gwandu ya gabatar da limamin Altine ba wanda kenan.
Abinda an kai daidai, Allah ya ba da lada ta. Kuskuren da an kai, Allah ka yafe. Ubangiji Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara ma gidan ka albarka. Ya ƙara ma zuri'a ta albarka. Allah ka ji kanshi. Allah ya sa ya huta. A karanta kul huwallahu ƙafa uku ko da bismillah, a ba da hadiya zuwa ga malam. Allah, bismillahir rahmanir rahim. Fatiha da salatul fatihi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Akwai group na WhatsApp wanda aka buɗe, wanda duk wanda ka buƙata ya ga malam Abba Wala.